Kwanaki 8 kenan da rasuwar marigayi Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, wanda ya rasu bayan gajeruwar rashin lafiya. Sarkin ayyukan Zazzau Alhaji Abbas Muhammad Fagaci ya shaidawa Freedom Radio matakan da ake bi wajen zaɓen sabon sarki a masarautar ta Zazzau.
Da waziri da fagaci da makama da limamin juma'a da limamin ƙona su ne biyar masu zaɓen sarki. To za su zauna su tattauna a ga cewa su wane ne masu nema daga kowane gida. Za a fitar a cikin gidan nan gidan uku ko huɗu, gidan Mallawa, gidan Bare Bari, gidan Katsinawa, gidan Sullubawa. To a cikin mutanen gidan nan ne za a tace su masu zaɓen sarki suka tace mutum daidai. To haka ne za a tura wa gwamna. Daga nan ko gwamnati za ta fitar da mutum ɗaya.
A wata hira da gwamna El Rufai ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce tun bayan rasuwar sarkin baya iya yin barci har sai ya sha magani. Sai dai bayan da masu zaɓen sarki suka kammala zaɓen su, sun miƙa sunayen mutane uku a cikin masu neman sarautar zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna ta hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar. Daga nan ne kuma ake sa ran gwamnan zai zaɓi guda cikin sunayen da suka bayar domin zama sabon sarkin na Zazzau. Ana tsaka da wannan dako ne sai uwar gidan gwamnan Hajiya Ismail El Rufa'i ta aikewa da mijinta wani saƙo ta shafinta na Twitter, tana cewa komai zai hana gwamnan ya maye gurbin Sarkin Zazzau ɗin da sarauniya mace, batun da ya jawo cece kuce musamman a kafafen sada zumunta a yayin da ake ci gaba da jiran tsammanin gwamnan ya sanar da sabon sarki. Sai kawai gwamnan ya wallafa wani saƙo ta shafukansa na Facebook da Twitter, inda ya ce tuni ya mayar da hankali kacokan wajen karanta littattafan tarihi game da zaɓen sarki a masarautar ta Zazzau. To ko yaya al'ummar masarautar Zazzau ke ji da wannan batu?
Abin da ya zo ya dace ne na cikin doka kuma yake shine ra'ayina.
Abin da ya sa dacewar shi shi ne a bi procedure din, a bi ka'idar yadda ake yi din ake sarauta. Shi ne dacewar mutum ya karanta ya ga yadda ake yi kai zo ya kuskure.
Malam Abdu Salisu Balarabe malamin tarihi ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria, ya bayyana cewa hakan da gwamnan ya yi abu ne da ya dace.
Sarautu na gargajiya da kuma duk waɗansu al'adu na gargajiya da kuma wanda Turawa suka zama da shi da wanda Turawa suka rubuta, wanda ya yi daidai da abin da al'adarmu da addini, rubuce-rubucen nasu ya yi daidai ne da irin tunanin su abin da suke tunani ga addini, kuma ya yi daidai da su san ransu. Shi sa shi ne gina gwamnati wannan ƙoƙari na karanta wannan takardu, ya ɗaukar da wannan takardu da zakaran zai fuskanci duk waɗansu masu neman da kuma hanyar da za a bi a ga cewa amma kowa adalci. Shi ake karanta wannan takardu da ake karanta wannan littattafai domin ya sami hanya mafi gamsarwa ga kowa wanda zai gamsu da duk irin abin da aka yi.
Sardauna Kaduna ya yi jawabi duka zagi-zagi zanni, ya ce ku ba fushi da danginku, sarauta tana ga Allah. Kun ga gidan alo gidan sarauta na, gidan yaro gidan sarauta na.
Rasuwar marigayi Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris ta jawo hankulan al'umma ciki da wajen ƙasar nan, inda al'umma da dama ke ci gaba da yin tururuwa wajen miƙa ta'aziyarsu bisa wannan babban rashi da aka yi ga iyalan marigayi da masarautar Zazzau da gwamnatin jihar Kaduna da sauran jama'ar lardin na Zazzau. Muhammad Muhammad, Freedom Radio daga Kaduna.